Littafin Na Yi Da Na Sani, littafi na 8. Bismillahir Rahmanir Rahim. To ita kam sam ta kasa fahimtar haka, kuma fa kada ka ce ba a lura da ita ba, a'a, an yi ba ta shawari, an yi mata nasiha, an yi mata faɗa, amma duk a banza. Ina ga wanda ya gabata anan muka dakata. Na gode sosai. Sannan kuma ga bako a cikin channel ɗina mai suna Taskar Ɗan Bello TV, kada a manta da danna mana subscribing da kuma danna mana hatimin ƙararrawar sanarwa, ta yadda da zaran an ɗora sabo mutum zai gani. Na gode sosai. Daga ni naku Ɗan Bello, yaron gidan Bini Hamza. Na gode sosai. To Allah ya kyauta kuma ya sa mu dace. Amin amin, Ibrahim ya furta. Amma ya kamata ka samu wata matar kai aure. A'a Kamal, gaskiya aure ba yanzu ba, ba zan iya da halin matan yanzu ba. Sai ka gama sakankancewa da su, su zo su watsa maka ƙasa a ido. Haba Ibrahim, ai ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Ka ajiye wannan labarin da ya faru a matsayin ƙaddarar ka ce wanda ba mahalukin da ya isa ya tsallake ta. Sannan ka yarda da ita shine cikar imanin ɗan adam. Haka ne Kamal, na yarda da cewa wannan abun ƙaddara ce, amma ni yanzu ba wadda nake so kuma ba zan iya nema ba. Kawai ka taya ni da addu'a. Addu'a kan kullum cikin yin ta muke, amma na samo maka matar aure kana son ta? Ina nufin na samo maka matar aure kana son ta? Murmushi Ibrahim yayi wanda iya leɓɓan shi ya tsaya, sannan ya ce, ka samo idan za ka iya. Sosai ma zan iya, ka gama sai a yi auren mu lokaci guda. Ok, Allah ya taimaka ya sa mu dace. Amin amin abokina, in ji Kamal. Amin amin. Sun jima suna fira, kana daga bisani Kamal ya shaida wa Ibrahim cewa gobe zai koma Katsina in Allah ya yarda. Addu'a Ibrahim ya yi masa sannan suka yi sallama. Katsina zaune take a gefen gado ta rabka uban tagumi, hawaye na kwaranya a idanunta sosai, ta yi nisa cikin tunani. Ya jima a tsaye yana kallonta, amma ita sam bata ma san da zuwan wanzuwan shi ba. Har ga Allah yana tsananin jin tausayin ƙanwar tashi. Tako biyu ya yi zuwa uku ya isa wurin da take zaune. Kusa da ita ya zauna haɗe da dafa kafaɗarta. Firgita ta yi tare da juyowa don ganin ko waye. Karab idanunsu suka sarƙe. Murmushi ya sakar mata game da share mata hawayen fuskanta ya ce, mai haƙuri mawadaci Husna, so nawa nake ce miki bana son kina wannan kukan? Shin ko kin manta cewa matar mutum kabarinsa, sannan ba mai auren matar wani? Don haka please ki daina kukan nan haka, kin ji ƙanwata? Murmushin yaƙe ta yi masa, kana ta girgiza kai alamar eh ta ji. Ƙara faɗaɗa murmushin fuskansa yayi sannan ya furta, albishirinki goro. Ta ba shi amsa, ba zan faɗa ba sai kin yi dariya. Dariya kuwa ta yi game da cewa, na yi, don Allah ka faɗa min. Ok, buɗe kunnuwanki. Na buɗe. Yauwa Husna ta, a yau Allah ya karɓi addu'arki. A nan ya zayyana mata yadda suka yi da Ibrahim da kuma abin da ya haɗa shi da Aisha har ya ce ya haƙura da aurenta. Tun da ya fara magana ta sake baki tana kallon shi, sam ta kasa tantance wani irin yanayi take ji a ciki. Ayya, me yasa Aisha ta yi haka? Cewar Husna. Allah shine ya barwa kansa sani na sanin dalilin ta na yin haka, sai dai ita kanta. Haka ne kam, Allah ya sa mu dace da rabon sa. Amin amin, Kamal ya amsa mata da shi. Yanzu dai mun yi magana da shi, na ce zan samo masa mata kuma ya yi na'am da hakan, don haka zuwa jibi zai zo ganin ƙanwata. Idan Allah ya nufa ke matarsa ce, to shikenan, kinga sai ku yi auren ku. Tsantsan daɗi da farin ciki da Husna ke ciki sam baya misaltuwa. Tashi ta yi ta nufi hanyar bayi don ɗauro alwala, fuskanta cike da annuri. Kamal kuwa hamdala ya ƙare ga Allah sannan ya fice daga ɗakin. Tana fitowa daga bathroom ta ɗauro.
Ta ɗauko darduma da ta shimfiɗa, hijab ɗinta ta saka tare da tada sallan nafila. Ta rinƙa jerowa. Bayan ta kammala, ta fara kwararo addu'a tana mai gode ma Allah da ya karɓi addu'ar ta. Ta jima tana yin addu'a, sannan ta tashi ta ninke sallayan da hijab ɗinta tare da ajiye su a inda ya dace. Wannan kenan. Wace ce Husna? Husna ƙanwa ce ga Kamal, abokin Ibrahim. Su biyu iyayensu suka haifa, sun tashi cikin gata da kulawar iyayensu. Sun samo ingantaccen tarbiyya a wajen mahaifinsu. Husna ta samu ilimi na boko da na islamiyya daidai gwargwado. Husna yarinya ce mai hankali da natsuwa. Komai nata ya yi daidai da ita. Ita ba fara ba ce kuma ba baƙa ba, kuma ba kira ta da baƙa ba. Allah ya ɗora mata son Ibrahim, aminin yayanta Kamal, tun ran da ta fara ganin shi. Sai dai irin son da Ibrahim yake yi wa Aisha ya kasa Kamal, oh sorry, ya kasa Kamal ya faɗa wa Ibrahim cewa Husna na son shi. Ƙanwar shi ce. Kullum Husna cikin kuka da addu'a take yi sosai, take jin ƙaunar Ibrahim a ranta. Duk wanda ya ce yana son ta, sai dai ta ba su haƙuri. Haka Husna ta yi ta ɗawainiya da dakon soyayyar Ibrahim har zuwa wannan lokacin da Allah ya karɓi addu'arta. Wannan kenan. Ai yanzu kin gane abin da ake nuna miki a baya, Lubi ta ce da Aisha. Ke dai bari Lubi, na yi da na sani, na yi da na sani mara adadi. Sai yanzu na gane cewa ku masu ƙaunata ne. Sam na kasa. Sai kuma ta fashe da kuka. Lallashinta Lubi ta shiga yi, da ƙyar ta samu ta yi shiru. Sannan cikin muryan kuka Aisha ta ce, "Lubi, na shiga uku. Ibrahim da Hafiz duk sun daina sona. Jiya na ji Gwaggo Hafsatu na faɗa wa Hajiya an yi wa Hafiz baiko, shi ma ya Ibrahim an ce ya samo mata." Wannan karon kan kuka take yi bilhaƙi. Daga nan kuma sai numfashinta ya fara barazanar ɗaukewa sosai. Hankalin Lubi ya tashi, da gudu ta fice daga ɗakin tana ƙwallawa Hajiya da Rukayya kira. A gigice suka amsa suna tambayar ta, "Lafiya, lafiya, me ya faru?" Hajiya, Aisha ce ta faɗi tana ɗaki, tana nuna ɗakin da Aisha take ciki. Da gudu suka nufi ɗakin, ko da suka je numfashinta ya ɗauke. Rukayya ce, "Rukayya, je ki ce wa Khalid ya fitar da mota a kai Aisha asibiti," Hajiya ta furta idonta da ƙwalla. Da sauri Rukayya ta sanar da Khalid. A gigice ya je ya fito da mota. Hajiya da Lubi suka tattaro Aisha suka saka ta a mota cike da tashin hankali. Khalid ya fisgi mota sai Rak Special Hospital. Oh sorry, sai Rak Specialist Hospital. Suna isa, direct emergency ward aka wuce da ita. Kai kenan. Taimakon gaggawa likitoci suka shiga bata. Sun shafe fiye da awa ɗaya ana abu ɗaya, amma sam numfashinta ya ƙi daidaituwa. Su Hajiya ba su Hajiya ba har da likitoci hankalinsu ya yi matuƙar tashi, har sun fara cire rai. Cikin ikon Allah da taimakonsa numfashi ya dawo normal. Allura aka yi mata tare da jona mata ƙarin ruwa a hannunta. Likitoci biyu tare da nurse ne suka fito ɗakin da Aisha take ciki. Ya Khalid ne ya yi saurin tasowa haɗe da tambayar dokta, "Ya jikin nata?" "Jiki alhamdulillah, mun samu numfashinta ya dawo normal." "Za mu iya shiga mu ganta, dokta?" "Eh, za ku iya shiga, amma banda hayaniya." "Ok, mun gode dokta." "You are always welcome," dokta ya furta game da ficewa ofis ɗinsa. Cike da natsuwa suka shiga ɗakin. Ganin yanayin da Aisha ke ciki, duk sai da suka zubar da hawaye. Sosai Hajiya ke jin tausayin ‘yarta. "Khalid, ka kira babanku ka sanar da shi?" "Na faɗa masa, ai ya ce ma yana hanya, ya kusa ƙarasowa."
To kawai ta ce da shi. Daga nan kuma sai ɗakin ya yi tsit kamar babu bil'adam a cikinsa. Sun jima a haka kafin Hajiya ta maida dubanta ga Ruƙayya ta ce, "Ki je gida ki ɗauko mani abin amfani tare da lunch. Lubabatu, ke ma ki bi su a ajiye ki a gida ki ɗan huta." Yadda Hajiya ta faɗa haka aka yi, sai da suka fara ajiye Lubi kana suka wuce gida. "Zan shiga in yi wanka kafin ki gama abin da zaki," ya Khalid ya ce da Ruƙayya. "Ok yaya, a fito lafiya." "Allah ya sa Ruƙayya ta." "Amin ya rabbi yayana." Wannan kenan. Zaune take ta yi tagumi, idonta kyam akan Aisha. Sam ba ta ji shigowar shi ba. Kafaɗarta ya dafa game da cewa, "Ya mai jikin?" Cike da rashin kuzari ta amsa masa da "Lafiya ƙalau," ba tare da ta juya ba. "Hajiya, don Allah ki daina damar da kanki da yawa haka. Duk abin da ya sami wannan yarinyar ita ta jawo kanta, ba kowa ba." Ai hannunka baya taɓa ruɓewa ka yanke ka yadda shi. Ƙarya ne, sai dai idan bai dame ka ba, Baba ya ce da ita cikin ko in kula, because shi ya ji daɗin da dukkansu suka ce ba za su aure ta ba. "Haba Alhaji, bai kamata kana yin haka ba, sai ka ce ba 'yarka ba. Da ita mai jin magana ta ce hakan da bai faru da ita ba. Ba fa wanda isa ya wuce makaddaran shi, kuma kowa da irin tasa. Ita wannan ba kaddara ba ce, son zuciya ta bi." Turo ƙofar da aka yi ne ya dakatar da su daga maganar da suke yi. Dakta ne da nurse a bayan shi. Bayan sun gaisa ya je ya duba Aisha, har yanzu ba ta farka ba, sai dai numfashinta ya dawo normal. Abubuwa da ya kamata nurse ta yi mata sa'an nan suka fice daga ɗakin. Suna fita su Khalid da Rukayya suka shigo riƙe da kaya a hannunsu. Gaishe su suka yi haɗe da ajiye kayan inda ya dace. Ba su jima da shiga ba Baba ya musu sallama ya fita. Washe gari ɗan uwa da abokan arziki sai tururuwa suke wajen dubiyan Aisha, wanda har yau ba ta farka ba. Lubi da mamanta ma sun zo. Kwanan Aisha 2 a asibiti sannan ta farka. Tunda ta farka ba abun da take yi illa kuka. Da ƙyar Momi da Lubi suka lallaɓa ta ta yi shiru har ta ci abinci. Hajiya Lubi da Rukayya ne zaune a ɗakin, sai faman yi wa Aisha sannu suke yi. Ciwon kwana 3 amma ta zabge kamar wanda ta yi shekara 3 tana jinya. Sallama da aka yi ce ta saka su mai da kallonsu ga ƙofar shigowa. Gwaggo Hafsatu ce da Gwaggo Binta. Da fara'a Hajiya ta tarbe su game da ba su wurin zama. "Sannunku da zuwa mutanen Jos da na Kaduna." Ta yaushe Hajiya ta ce da su, "Ba ruwanku da mu, ai ba wajenku muka zo ba, gurin 'yarmu muka zo, tunda daga ke har yaya an rasa wanda zai faɗa mana Aisha ba lafiya. Da ba da Rukayya ta faɗa mana ba, da ba za mu sani ba," cewar Gwaggo Hafsatu. "Ba haka ba ne, kun yi nisa ne, kada mu wahalar da ku," in ji Hajiya. "Zuwa duba 'yar namu ne wahala, Hajiya?" Gwaggo Binta ta faɗa tana kallon Hajiya. To ka yi haƙuri, to ku yi haƙuri, mun yi kuskure, ba komai, ya wuce, suka ce a tare game da tashi suka isa wajen da Aisha take. Sosai suka tausaya mata. "Me aka ce yake damunta?" Gwaggo Binta ta tambaya. "Ciwon zuciya ne," Hajiya ta ba ta amsa. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ba ta lafiya, ya sa kafara ce," Hajiya ta amsa da amin. Ko ba faɗa musu ba sun san dalilin ciwon Aisha, amma ba yadda za su yi tun da laifinta ne, sai dai su yi ta yi mata addu'a samun sauƙi. Sai dare su Gwaggo Hafsatu da Gwaggo Binta suka wuce tare da shaida ma Hajiya gobe Ibrahim da Hafiz suna nan zuwa duba ta. Kamar ta ce musu a'a ba, sai sun zo. "Allah ya kai mu," ta amsa musu da shi. "Ƙarfe nawa ya kamata a ce mun je dubiyanta gobe?" Hafiz ya faɗa.
Idan har mun samu shigowa da wuri, muna iya zuwa da yamma. Idan kuma aka samu akasin haka, to sai dai da daddare za mu tafi, cewar Ibrahim. Ok, Allah ya kai mu. Ikon Allah, kansu ya haɗu. Amin amin ya rabbi, a gaishe mani da ƙanwata, Ibrahim ya furta yana murmushi. Ok, za ta ji, ni ma ina gaida yayata ƙanwata. Yayarka dai. Dariya Hafiz ya yi sannan ya ce, ka san ta fa, ka sani fa sa'anni muke, duk da haka ai na girme ka, don haka. Dariya Hafiz ya yi sannan ya ce, ka san fa sa'anni muke, duk da haka dai ai na girme ka, don haka yayarka ce. To na ji, a gaida yayan tawa. Yanzu na ji magana, za ta ji, Ibrahim ya ce da shi yana dariya. Haka suka yi sallama cike da farin ciki da ƙaunar junansu. Yadda suka tsara haka suka yi, kasancewar Hafiz bai samu shigowa ba da wuri ba yasa suka yanke shawarar sai bayan sallar isha'i za su je dubiyan Aisha. Ƙarfe 8 na dare suka isa asibiti, sanye suke cikin wata dakakkiyar shadda wadda ta sha aiki kalar madara milk in color. Ɗinkin ya yi daidai da jikinsu, komai iri ɗaya suka saka, sun yi kyau ainun. Direct misalin ƙarfe direct ɗakin Khalid, direct misalin da Khalid ya yi musu suka bi har suka isa ɗakin da murmushi ɗauke a fuskansu suka shiga cikin ɗakin tare da yin sallama. To ayi kenan, ni ma ɗan Bello duka duka a nan zan dakata. Na gode sosai. Mu haɗu a na gaba domin mu ji yadda za ta kasance tsakanin mai jinya da kuma samarinta ƙwaya biyu wanda suka fahimci junansu. To ayi kenan, na gode sosai. Ni naku ɗan Bello. Ga mai buƙatan ƙarin bayani zai kira ɗan Bello kamar haka: 070 36 080 130. Na gode sosai. Sannan kuma ga wanda ke sha'awar shiga group sai ya kira ni. Na gode.